Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Alhamdulillah madaddari, Allah zubo mini ilmomi. Ni zan yabo ga waliyullah wanda Rabbana ya ba komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Masanin kitabu a Qur'ani, mai fashin baki alkai komi. Imam Mubinu a Qur'ani, ramzin ka ne mai karamomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Sirri na amma da wannan jami da hala'ata ka haɗe komi. Duk mumini a kitabullah kai ne na ɗaya a mukamomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ilmul balaya da manaya yana wajen Ali ma'asumi. Kai ka fi kowa alƙalci a gaibu kafurta kalmomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Asalin falak ka wuce nasa, wane mutum a dukan umami. Ilimi na dukkan mutan farko da yanzu ka tare komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Shi ne ya zam ƙofar birnin ilimin Muhammadu ma'asumi. Ali malamin Jibra'ilu a sanda ya gaza kalmomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Sirri na Allah boyayye cikin shi ne ya aje komi. Shi ne siradi mi.
Zulkifili Abdullah, assalamu alaikum, barka ka dai, ina godiya.
Allah mijin Batulu masoyina. Ya kanin Muhammadu da famin ka ban zuma kar na sha tsami. Ali an yi nan damun gwar mai kwance ne ya Ali mazlumi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Yau ina cikin kejin ƙarfe, Ali zo ka yaye ammomi. Masu jadani Ali saso ta ka harraka su su zan kaimi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Dukkan abin da suke guri hana su ya Aliyin komi. Rashin rabo da rashin sa'a da firgici a cikin komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Su zan cikin narkon Allah da hargitsi a cikin komi. Dukan hasara
Sayyida Zainab Umar, barka da warhaka, na gode.
Allah mijin Batulu masoyina. Domin isar ka wajen Allah ka mun iso ka yi mun kaimi. Domin ka Rabbi yayo komi a sanda babu ka ba komi. Imam Ali.
Shehu Royal, barka da zuwa. Bani labarin sauti din yana badawa yadda ya kamata.
Babu sabo ko da'a akwai kaya Ali mai girma. Tun ba wuta ba aljanna akwai ka Ali mazan fama. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Tun babu sanyi ba zafi kake ibada mai Adam kai ne Isa, kai ne Muhammad mai rahama.
Ok, to na gode, Shehu Royal.
Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. An karɓi tuban Adamu ne saboda kai Ali mai girma.
أعوذ بالله السميع العليم
Jirgi ko
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 7, miladiya 2024. Mun haɗe da ku a majalisi na 35 a filinmu na tambaya da amsa. ‘Yan uwana masu mutunci, ina yi wa kaina murna da Allah subhanahu wata'ala ya sake bani daman halartowa wannan fili wanda muka zaɓi mu yo kusa ga masu saurarenmu domin su yi naƙadin ra'ayoyinmu ko kuma su nemi ƙarin bayani daga waɗansu ra'ayoyinmu, ko buɗe muhawara kai tsaye, ko kuma wata shubaha akan aƙida ko mazhaba da abin da ya kama da wannan. A koyaushe kafin in shiga wannan fili mai tarin haɗari, ina tunatan da kaina, ina tunatan da ‘yan uwana koyarwa da shiryarwa da ladabtarwan Haikalul Qaddafa Asadullahi Ghalib Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Lokacin da ya ji wani zai yi tambaya, sai Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya ce ma wanda zai yi tambayan nan, ya ce masa: "Sal tafaquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, in kada ka yi tambaya irin na ta'annuti. Ali ɗan Abi Talib ya ce, domin jahilin da ke tambaya domin ya sani ya yi kama da malami. Ya ce malamin da ke tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni da ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake faɗa akan wannan fage na tambaya da ansa. Ya ce yana daga alaman jahili ansa tambaya kafin ya gane me ake so a tambaye shi. Alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a faɗa masa. Wayannan halaye ƙwara biyu suna mai da masani jahili. A lokacin da aka tambaye shi, ya yi azarɓaɓin ansa tambayan ba tare da ya gane me aka tambaye shi ba. Haka haɗarin yake ga wanda ake so a ba ansa, ya bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a faɗa masa. Wayannan suna mai da mutum jahili a filin tambaya da ansa. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan filin mai tarin haɗari, akwai riwayan da Mufaddal ɗan Yazidu ya yi, wanda almajiri ne ga Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi. Mufaddal ridwanullahi alaihi ya ce, ƙala li Abu Abdullah alaihi salam. Baban Abdullah, amincin Allah a kansa, ya ce mini: "Anahaka an khaslataini fihima khalaqu rijal." Ya ce, na hane ka, Jafaru Sarki ke ce ma wannan almajirin na ce nasa, na hane ka daga wasu halaye, ɗabi'u ƙwara biyu, a cikinsu akwai halakan mazaje. Ya ce, anahaka an tadina Allah bil batil, na hane ka da kar ka bauta ma Allah da barna, ma'ana addinin da yake barna ne ka bauta ma Allah da shi, kar ka yi wannan. Wa an tabtiyan nasa bima la ta'lam, ya ce ma almajirinsa, na hane ka da kar ka yi wa mutane fatawa da abin da baka sani ba. Ɗan uwana, tsammani nake yi za a iya ba da shubahan da na iya na santa, na iya warware ta, ko tambayan da na tsayu a kanta, yana iya yiwuwa ta zama akasin haka. Ba fili ne na kar a bari ta kwana ba. Ina faɗin kaɗai abin da na tsayu a kansa ne. Abin da ban tsayu a kansa ba, sai in ce muku ban sani ba, ni da ku duk mu je mu nemi ilimin wannan ɗin. A koyaushe ina faɗa in nanata sirrin buɗe wannan, mu yo kusa ga masu saurare, domin in suna da naƙadin da za su muna, su yi muna, ko tambaya, ko neman ƙarin bayani ko shubha da suke da ita akan aƙidan Shi'a, ko kuma a wani mawƙifi na mazhaba na Shi'a ko siyasa. Damanka ne ka buɗe muhawara da mu, amma a bisa ga girmamawa da rintsa ido da kallon da kake mini, diya da kake ji na. Idan kai basalafe ne, kana gani na rafidi, kafiri kafiri ko kafiri, to ka aje wannan dan mu amfanar da al'umma a wannan dare, mu yi muhawara, mu yi hiwar alkhadi wanda ake iya gane gaskiya, domin al'umma su tantance. Idan kuma batari ne mai kallo na ɗan Shi'an London, shi ma dai duka ɗaya, ya aje takubbansa, ya tsaya a bisa ga ƙa'ida na hiwar, domin ɗabi'a na ne in ka sauka layi, ni ma ina sauka layi, ina yin radd bil mithl. Saboda haka idan ka ji mummuna daga gare ni, to insha Allah ba ni na fara ba, kai ka fara. Amma kai baƙona ne, na gayyace ka ne, dole na ne in mutunta ka, in girmama ka. Tambaya kake mini, naƙadi kake mini, muhawara za kai da ni, duka ɗaya, domin ni na gayyato ka. Amma kada ka yi amfani da daman ka sauka layi, dan baka san ni ma me zan gaya ma ba. Wannan ƙa'ida mu ce a zajiya. Waɗanda za su yi kira, sanannen hanyar da ake yin kira ina ne? Shine ƙwara ɗaya hanyar nan wadda Shehu Royal ya zana, ga ta nan mai alaman ƙari, 227 88 50 50 40. Kira ne da ake yi na WhatsApp. Ba ma kula saƙon sauti, ba ma kula wanda ya rubuto tambayansa a comment. Faƙat kira ake yi ta manhajan WhatsApp a ba da tambaya, ko kuma in muhawara ce, fa ahlan biha, in ma shubha ce, ka zo da ita, kuma ba ƙayyadadden maudu'i ba ne. Ma'ana maudu'i ne buɗaɗɗe, duk abin da ke da alaƙa da addinin mu, fa ahlan wa marhaban bihi. Insha Allah, idan har na tsayu a kansa, za mu tattauna a kansa insha Allah. Saboda haka ba tare da tsawaitawa ba, zan yi ƙoƙari in haɗa masu saurare da layi. Yana iya yiwuwa ya zama yalla layin a hakan ya haɗu, insha Allah. Bari mu haƙaƙe. Na'am. Allah, Allah. Allah, Allah.
Komi a danka nike nema. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Ruwa na dufa na makai ne, Imam Aliyu mazan fama. Domin ka ne Nuhu ya tsira, abun ka yan ina alfarma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Khalilullah Ibrahimu.
Ya, ga alama layin ya haɗu yanzu, insha Allah.
Shiga mai zafi kai ne ka kai mishi tabarma. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batulu masoyina. Saboda kai Ali ta yi sanyi, ta sallama ta zamo ni'ima. Isma'ilu an fanshe shi da Husaini ɗan Ali mai.
Bisa ga dukkan alama, ina ganin kaman, na'am, layin ya haɗu insha Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah gata malam.
Ana lafiya?
Alhamdulillah, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Mai Lafiya ne daga Katsina.
Mai Lafiya.
Daga Katsina, Umar Mai Lafiya.
Na gane, daga Katsina. Na'am, akwai tambaya ne?
Insha.
Na'am. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am, muna ji.
Assalamu alaikum. Akwai tambaya, malam.
To, muna saurare.
Yawa, wai wankan janaba a mazhabin Ahlul Baiti. Shine muke so ƙarin bayani.
Wankan janaba a mazhabar Ahlul Baiti kala nau'i biyu ne. Akwai wanka tartibi, akwai irtimasi.
Tartibi shine wanda bayan mutum ya yi ɗahara, ya wanke duk inda wani janaba, wani ƙazanta ya taɓa shi, ya wanke, sai ya wanke kansa iya wuya da wani ɓangare na gabansa so uku, sai ya wanke ɓangaren dama zuwa ƙasan cinyansa, sannan ya wanke ɓangaren hagu zuwa ƙasan cinyansa, tare da yi ƙudurta niyya ta wankan janaba kake yi. Wannan shine wanka tartibi. Wanka irtimasi shine wanda zaka zo a cikin tabki ko kogi, sai ka yi niyyar wanka, sai ka daka tsalle ka dira a ciki da nuhin wankan janaba kake yi, amma gacci wanka su taɓa ƙasa, sannan kada gadon bayanka ya zan a waje ko wani ɓangaren jikinka ya zama kenan sama ruwa ƙasa ruwa, can baka ƙasa nan wani ɓangaren jikinka baya waje. To in ka ɗago ka ƙare wannan wankan. Allah jikan malam. Wayannan shine nau'ukan wanka ƙwara biyu. Sannan idan wanka ya tattaru a kanka, misali za ka yi wankan janaba, wankan juma'a, ranan Arfa misali, duk gaba ɗaya za ka yi niyya guda, kai wanka guda. Haka macen da take da janaba, take da janaba kuma bayan ta ƙare al'ada ba ta yi wanka ba, tana da janaba, ita ma za ta iya haɗe wankan gaba ɗaya ta yi su da niyya ɗaya, ba sai ta yi wannan ba ta ƙare ta koma ta yi wannan. Sai me?
Malam, tambaya ta biyu.
To, muna ji.
Wankan gawa.
Ina jin ka.
Wankan gawa.
Wankan gawa yadda ake yin wankan janaba haka ake mamaci gawa wanka. Saurara, illa bambanci ana yin ta da ruwa kala uku ne. Ana yi da ruwa na magarya da kuma ruwa waɗanda suke sakakku. Magaryan ba sai ta rine ruwan sosai ba, sannan da sakakkun ruwa. Shine bambanci kawai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Barka da warhaka, ya gida?
Alhamdulillahi, wake magana?
Am Yakubu Saminu Dan Muri daga Gashuwa.
Malam Yakubu Gashuwa.
Na'am, gafata.
Alhamdulillahi, akwai tambaya ne?
Eh, na'am. Dama tambaya tashi ita ce. Yawwa, a ɓangaren shi aure. Saki uku ya yake? A lokacin da miji zai furta ce ya saki matarsa saki uku, ta saku ne ko bata saku?
Babu saki uku lokaci guda, babu na haramta ki, duk wannan wasa ne da addini, bid'a ce da Umar bin Al-Khattab la'natullahi alaihi ya kawo a cikin addini, babu su. Saki saki guda ne, wanda zai saki mata da shaidu ta yi jini bai taka ta ba, ko kuma ba ta jinin al'ada, ga shaidu, ya mata saki ɗaya, wannan shine saki na shari'a. Duk akasin wani sakin da ba haka ba sakin bid'a ne, ba mu'tabari ba ne a mazhaba Ahlul Baiti. Amma in ba maliki yayi ka arme matar shi, alzimuhum ma lazimu li anfusihim, ku lizima musu abin suka lizima makawukan su. Gakka ce ai wannan ai bataccen saki yayi mata, saki uku ne lokaci, a arme a dukka, shi gare shi ta saku.
Na'am.
Aha.
Insha Allah, sai tambaya na biyu.
Na'am.
Yawwa, kamar matar da bata gama idda ba ta yi aure, to shi ya
Babu wannan aure da aka wannan auren za a warware shi ne dan tana matan wani ce. Ba a aure a cikin aure. Ita wannan lokacin da mace bata ƙara idda ba, matan wanda take ƙarƙashin iddarsa ce, domin da zai mutu sai ta mai wanka kuma za ta gade shi. In ita za ta mutu sai ya gade ta. Da haka ba magana aure a cikin aure. Muna godiya sosai. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam, akramakallahu.
Ma'am, wake magana?
Kana magana da Mikael Usman Matari Soba.
Malam Mika'ilu Soba.
Almajiri malam.
Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya malam.
Kawai ina jin ka.
Malam, yana tambaya ne game da ƙungiyar Hezbollah.
To.
Yawa. Ita wannan ƙungiya, da Allah ka taimaka mana musan, muna son mu san menene asasin ta.
Sannan kuma menene hadafinta? Sannan kuma dawa-dawa suke ta? Musulmi ne zalla ko kuwa akwai wanda ba musulmi ba? Sannan a cikin musulmin Shi'a ne zalla ko kuwa akwai ahli sunna? Malam, yana ji?
Ina jin ka.
Shi ne tambayan malam.
Malam, game da sha'anin abin da ya shafi ƙungiyar Hezbollah, tunda mu muka ce ko tambayan siyasa ne ka muna, ba ma iya gudu daga wannan tambaya. Asalin ƙungiyar Hezbollah ƙungiya ce wadda Imam Khomeini shine ya kafa ta asali. Amma kafinta akwai a Lebanon akwai Harakatul Amal. Ita ma ƙungiya ce ta 'yan Shi'a wadda Musa Sadar yake jagoranta. Amma ittijahin wannan ƙungiya yana ƙarƙashin Siriya ne a lokacin Basharul Asad. To daga baya sai aka samar da Hezbollah. An samu saɓani tsakaninsu wanda ya kai su sun gwabza yaƙi sosai, duk da dukansu 'yan Shi'a ne. To daga nan dai ƙarshe a hankali a hankali raunin Siriya a siyasance da ƙarfin da Iran ka yi ini rana kwana bayan kwana a siyasance, da ɓacewar ko gadar ɗin da Ƙazzafi ya yi ma shugaban ita waccan ƙungiya ɗin ta Harkatul Amal, sai ya zama cewa an dai samu maslaha, wannan rigimar ta tsaya a tsakaninsu. To daga nan kuma sai Hezbollah ta ci gaba da samun mamaya. Hezbollah kuma ta ci gaba da yin zarra akan tsare-tsaren take da su. Na'am, tana da tsare-tsare waɗanda sun ka ba ta ƙarko. Daga cikin tsare-tsaren Hezbollah, tana karɓan taujihi daga shi waɗanda suke jagororinta. Kaman na saba jin yana cewa shi sojin Khamenei ne. Kuna ji na ba? To sai ya zama cewa ita kuma dama tana da makami asasan, tunda an yi ta ne domin rigima da Hezbollah da Isra'il a ɓangare ɗaya, a ɓangare na biyu kuma kokowa na mamayan da ake yi na Saudiya da sauransu, akwai wannan siyasar a Lebanon tsakaninta da Iran. Hezbollah kamar wannan shi shugaban ba shugaba ne mai cewa Allah ya tada shi ba ko aka ya saukar da shi, a ya zaɓe shi ake yi. Kuma bayan an zaɓe shi, akwai waɗanda ke kula da duk abin da yake yi. Ba wai kawai shi ne ba wahdahu la sharika lahu, duk abin da ya yanka ya yanku, a'a, yana da majalisa, yana da shura, yana da yan kulli da warwara, yana da waɗanda ma za su rubuta mai bayani su da duk abubuwa masu kama da wannan duka, masu kula da abubuwan da zai faɗa. Ba wai abu ne ba haka saga, amma za a zo a duba in ya cancanta bayan lokaci kaza ya ci gaba, falillahi alhamdu. To saboda haka a gurguje, ƙungiya ce wadda ta faɗaɗa, ta yi ƙarfi na tattalin arziki, domin kusan ƙalla ma kaga kasuwancin da ake duniya da ba ta ciki. Sun zuba mutane a sassan duniya daban-daban suna nema musu kuɗi, wanda ya sa hakan suna biyan membobinsu. Sannan kuma wani abu da zai kamata gar ku manta, ita ƙungiyar siyasa ce har yau. Tana zaɓe, yar demokradiyya ce da abin da ya kama da wannan a Lebanon dai. Ka gane? Yawwa. To saboda haka a gurguje, babu kalan da babu ciki, kasantuwar ittijahin ta ittijahi ne irin na Iran. Ittijahin Iran ba ittijahin aƙida ba ne, ittijahi ne wanda yake maganan musulunci zallansa tare da rintsa ido da waye kai. Ma'ana ɗan ɗariƙa ne sufi, kai ba wahabiye ne, ba salafi, kai ɗan Shi'a ne. A ittijahi ɗin Iran gaba ɗaya waɗannan take magana a kansu. Haka kuma Hezbollah akan wannan manhajin take Da ina da kulab ɗinsa da yake faɗa cewa su muhawalan su, ittija ɗinsu da komai nasu ba wai maganan shi'anci ba ne. A'a, abubuwan da Sheikh Hamza yake faɗa cewa itijahi ɗin Iran ba itijahi ba ne a shi'i, a itijahi ne wanda ke magana da musulunci gaba ɗaya kenan, dukkanin firƙoƙin musulunci suke la'akari da su. To haka Hezbollah take, saboda haka zama wanta haka kowa ma akwai.
Haka ne, gaskiya ne malam. To na gamsu, alhamdulillah. Abin da yasa na tambaye game da Hezbollah, saboda wancan sati na ji ka ɗan tsokaci kaɗan game da ƙungiyar Houthi ta Yemen.
Na.
Saboda na ji ka kawo cewa Hanafawa ne ma, ba ma Jafariya ba ne.
Ba sa bin mazhabar Ja'fari, bari maganan Hanafa, maƙiya Ja'fariya ne. Yanzu halin da ake duk Husainiyar da a Yemen sun rufe ta. Kwarai ko, kuma duk wani shahararren ɗan Shi'a Imamiyya baya cikin kwanciyar hankali, suna iya rutsaya su kama shi koyaushe. Munafukai ne. To sauti ya lalace, sauti ya lalace, bana ji. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am malam, wake magana? Barka ka dai. Wake magana?
Bin Ali.
To.
Sa'ad bin Ali.
Malam Sa'adu, ina jin ka, akwai tambaya ne?
Eh, da akwai.
Daga ina kake magana?
Daga Kano.
To ina jin ka.
Yawwa, wato ya shek, idan kamar yanzu kana yin sallah, kamar sallah azhar, sai maimakon idan ka yi raka biyu, an ga ana yin iya tashahhud ne, ba a karasawa iya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, haka ne ko? To misali idan ya kasance iya wannan raka biyun zaka tashi ka karo biyu, to sai ka manta, sai ka je sai ka karasa har can ka kai har assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, shin ya matsayin sallar yake?
Ka sallame ne wurin da ba sallamewa ba, sai ka yi sajadatai sahau.
Na'am.
Eh, sannan waɗannan ba yadda za saurara ne ka ji, ba ni iya baka bayanin gyaran sallah a nan, domin babu wata mazhaban da ke da gyaran sallah faffaɗa mai kuma sarƙaƙiya kamar wani, kamar na Imamiyya. Dole ne ka je makaranta ka nemi wannan.
Na'am.
Eh, akwai wani tambaya?
A'a, shikenan ya.
To muna godiya sosai. Ina baka shawara, ita sallah ita ce ginshikin addini. Ka je ko iya ita ce ka koya gaban wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka ka dai, wake magana? Malam, ko baka tare da mu? Ina jin ka, wake magana?
Ya ce sunana Usaini Abu Bilal.
Malam Husaini Abu Bilal, daga ina?
Daga Najeriya, Kano.
Kano, Najeriya. Akwai tambaya ne?
Eh, akramakallah, ina tambaya ne dangane da ranar Ashura. Azumuntar da ake yi tun daga 1 ga wata ake farawa har zuwa 9 ga wata, ko kuma duka za a azumci ranakun?
Dan uwana, ba ma yin yalla kana magana ne a duniya ahli sunna. A mazhaba Ahlul Baiti ba ma azumtar rana Ashura. Rana ce wadda su Banu Umayya suke yin shammata ga iyalan gidan Annabi, sun riƙe ta. Kama akwai hayaniya a inda kake yi. Akwai hayaniya sosai. To sai ya zama cewa su ahlul baitin nubuwa ba sa azumtar wannan rana. In sun yi azumi, sunansa kame baki wanda suke yi zuwa zawali.
Domin muwasa a tuna da ƙishirwar iyalan gidan Annabi a daidai wannan lokaci. Bayan irin zawali sai a samu nono a sha, abinci na masu musiba. Wannan shine abin da Shi'a suke yi. Amma in kana magana ne na mazhaba na ɓangaren Sunni, to suna azumtan Tasu'a ne da Ashura, ba daga farkon wata suke yi ba.
Na'am.
Ta.
To, akramakallah, bayan haka kuma dangane da yanayin sallar Juma'a a mazhabar Ahlul Baiti, ya wajaba ka yi ko kuma ba lalle ba ne a yi?
Malam, Ban san so nawa na ansa wannan tambaya ba a wannan wuri.
Eh, daman dai.
Kuma ɗabi'ar mu in malam akwai hayaniya inda kake, wallahi akwai hayaniya. A ɗabi'a in muka ansa tambaya, malam ka jira ni kan layi ya ansa mai hayaniyan ne, ba masu ba na son hayaniyan nan. A ɗabi'a idan muka ansa tambaya, to muna mai da mai tambaya ga wa'annan, amma a gurguje, sallan Juma'a akwai ga wasu maraji'ai da suke ɗauke ta akan wujubul ikhtiyari, wajabci ne na zaɓi wanda shi mukallaf zai ɗauka a matsayin wajibi ko ce a wannan ba wajibi ba ce gare shi, domin wajabcin Juma'a da irin sallan Idi biyu ya suna zamowa wajibai ne zamanin imami ma'asumi, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ko ɗaya daga a'imma 12. Yanzu muna a zamanin gaiba, ba su da wajabci. Saboda ko da an yi azhar, ko da an yi Juma'a, a fatan wasu maraji za a an so ka koma ka yi azhar domin waccan ba wajibi ba ce. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana?
Bara'u Lawan ne daga nan.
Malam Bara'u Lawan, akwai daga ina ne?
Daga Zandar, Murya.
Daga Murya, Zandar. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya.
To, ina ji.
Wai na ji wani malami ne ya ce lokacin da aka yi yaƙin Jamal, in Amirul Mu'minin alaihi salam ya yi wa sahabbansa, wai ce musu wai Ummul Mu'minin wai Aisha, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam.
Ban ji ba.
Na Jamal.
Malam, ka yi magana, ka yi magana, muna jin ka, mutane na kan layi.
Na'am, ya ce musu Aisha mahaifiyarsa ce a nan duniya kuma mahaifiyarsa ce a aljanna. Shin menene wannan gaskiya magana?
Ba magana ne na a riwayoyi ne na ahli sunna. Kuma wannan bai nuna barrantar da Aisha. Sai dai ya zama lafazin uwarku ce a duniya da lahira, na'am, amma dai ba wai a aljanna ba. Me ya haɗa Aisha da aljanna tunda ba otal ta ba aljanna da wadda da fajiri da mumini kowa ya biya ya shiga? A yata ma kulli mar'in minhum an yadkhul jannati na'im. A yaƙi Imamu Ali a shiga aljanna, ya za a yi haka? A'a. Saboda haka wayannan su ɗayan Aisha kullum ai muhawala suke su nuna ba munafuka bace, ta gari ce, baya yiwa. Allah ya faɗi Alƙur'ani zuciyanta ya karkace, bai kuma faɗa mana ta tuba ba. A dalilin bata tuba ba ta yaƙi waliyin Allah wanda an mizani ba mai son sa sai mumini, ba mai kinsa sai munafuki. Aisha munafuka ce, malam.
Na'am.
Akwai tambaya na gaba?
Eh, tambaya na biyu.
To, mu je.
Shine an ce kamar sahibul asrar wa zamani idan ya bayyana Karfe bature zai daina aiki, shin ya ne gaskiyar lamarin?
Arwahuna lahul fida. Masu wa'azin turmi ke faɗin haka nan tun tun can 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 muna ji suna gayi.
Na'am. Na'am, mun gode malam.
To, ni ma na gode. Babu wani dalili akan wannan. ‘Yan wa'azin turmi ne can da suka dinga faɗin wannan maganganu. Oh, babu wani magana mai kama da wannan. Muna godiya sosai, ka gaida mini ‘yan uwa gaba ɗaya a Murya tare da mutanen Zandar ɗin gaba ɗaya. Ina gaida su, insha Allah. ‘Yan uwana masu mutunci, kullum ina ƙara faɗan cewa duk tambayoyin da muka riga muka ansa wa'annan tambayoyin, to ba mu ba su lokaci min jadid. Nan mutum damansa ne ya koma mataskan mu ya sami wa'annan amsoshi da muka ba da a baya.
Domin in ya zan muka ba da ansa ga wata mas'ala, sai kai baka ji ba, ka dawo muna da ita muka baka ansa, yaushe za a ƙare? Gobe ma wani zai zo da ita, banda goben ma wani zai zo da ita. Saboda haka duk lokacin da muka riga muka ansa wata tambaya, to wannan tambayan muna ba mu iya bata lokaci domin ansa ta. Salamu alaikum. Wannan layin ya makale. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan layin ya makale, ka sake gwada kira. Layin ku ya makale, ba ma iya samun ku, saboda haka sai ka sake hawalawa insha Allah. To saboda haka duk lokaci ba zai yiwu ba ya zama koyaushe tambaya an yi ta dan wani bai ji tambayan ba, sai kuma ya zama in yayi tambaya dole sai ya tsaya ansa masa. Babu sanda zai kare yalla tambaya ɗaya ba mu san so nawa za mu amsa ta ba. Saboda haka muna ba mutane haƙuri, duk wanda ya tambaya da mun riga mun ansa, to gaskiya ya haƙuri, nashi ne. In ya ji zai iya ya koma a taskan mu ya nemi wannan karatun ya ji menene ra'ayin mu, abin da muka faɗa a kai. Amma dai in ba haka ba, to ba zai yi ba ya zama duk sanda wata tambaya ya zo ko da mun yi ta. Wannan ne na buge shi da kaina bisa kuskure. Aha, assalamu alaikum. Salamu alaikum. To ban sani ba ni ke da matsalan internet ko kuma waɗanda ke kiran ke da matsalan internet. Kaman layi biyu yanzu suna gwada makalewa. To zaman dai sai a ci gaba da hawwalawa. Wanda ya ga ya yi kira ba a ɗauke shi ba, bakin ɗaukarsa aka yi ba, hanyar ƙwara ɗaya ce. A lokacin da ake magana da wani, to babu daman mu koma ɗaukan wani. Da mun ɗauke ka mun katse wancan. Saboda haka mukan tsaya har sai mun ƙare ansa wannan ɗayan tambayan da shi wannan yake yi ko tambayoyinsa. To in ka yi katari layin ka bai tsinke ba, za mu ɗauke ka. In ya tsinke ayi katari ka sake maidowa wani bai riga ka ba, za mu ɗauke ka. Amma in ka ga akasin haka, to ba wai mu ne muka ki ɗaukan ka ba, a'a, yanayi ne kawai. Ka kira daidai lokacin da wani ya riga ka, to duk abin da duk da wayan ta yi ƙara ba za mu iya ɗaga wannan kira ɗin ba. Saboda in mun ka buɗe layi biyu, to za a samu muke suna rabuwar hankali. Zai yi muna magana da wannan waya tana ƙara, wannan yana buƙatan a ɗauke shi, amma aƙalla a layi ɗaya wayan ka dai bata ci gaba da ɗima muna kunnuwa ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wake magana? Wa alaikum salam.
Abu da ne daga Hadeja, malam.
Daga Hadeja.
Eh.
To akwai tambaya ne?
Eh malam, da farko dai malam ina ƙara jaddada baya ta ga manzon Allah da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan mu bayan Ahlul Baiti alaihimus salam.
Yawwa, amin amin malam. Kuma malam ina ƙara tsinewa tsinannu malam irin su Abubakar da Umar.
Ka ida ma.
Malam da ire-iren su da wanda suka zalunci iyalan gidan manzon Allah.
La'anahumullahu la'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Yawwa malam, wai malam lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah ya kara tabbata a kansa da iyalan gidansa malam zai kara aure, lokacin da ya kara aure malam, wai shin Khadija tana raye ne? Nana Khadija salamu alaiha tana raye kara aure ko sai bayan ta yi wafati malam?
Khadija, bayan wafatin Khadija, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yayi aure fi ma azunnu insha Allah. Ba wai ya hada ta da wata ba.
Ok, to shikenan malam, tambaya ta, godiya ne.
To ina godiya sosai, ina godiya.
To malam.
Tam. Muna faɗa cewa duka waɗanda suka yi kira ba a amsa musu ba ko ba su ji an ɗaga kiransu ba, ba mun ƙi ɗaga kira ɗin ba ne, ga dalilai. Kuma nomba ɗin da ake iya kira ga ta nan, Malam Sheikh Royal ya sajjala ta, mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Kira ne ake yi a bisa manhaji na WhatsApp, ba ma karɓan sautin da za a turo ko kuma abin risalar da aka rubuto. Kai tsaye muna karɓan kira ne, wanda yake da buƙatan yin tambaya. Buɗaɗɗen maudu'i ne akan al'amura daban-daban. Insha Allah idan ka yi tambaya, in mun tsayu akan abin za mu baka ansa insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Wannan kiran ya sa ya katse. Ana la adri, mu muke da ɓangaren mu ne matsalan intanet ɗin ko kuma ɓangaren waɗanda suke kira. A layi halin, wasu kiraye-kiraye suna makalewa, ba su ma ƙara balantana, ko kuma in an yi muhawalan ɗauka to ba su ba da ba dama a ɗaga. A layi halin, sha'ani irin na intanet a ƙasashenmu sai a hankali. To insha Allah dai, kamar yadda muke bayani, maudu'in buɗaɗɗen maudu'i ne, amma wanda yake yin magana yana magana ne da yawun wanda ke bin iyalan gidan annabta ko mazhaba na iyalan gidan annabta, yana intima'i da aqidan Ahlul Bait nubuwa, amincin Allah ya tabbata a kansu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi muna muwafaka, ya bar mu a bisa ga wannan manhaji din.
Masoyina, kai mai cikin rigar Yusuf mai yaye dokan hammoma, kai ne ka zam sandar Musa Fir'auna sanda ya zam kurma. Imam Ali.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ana magana da Abubakar Musa Muhammad daga Jos.
Abubakar.
Lafiya?
Na'am, Jos, na'am. Lafiya lumi.
Ya gajiya malam, ya?
Alhamdulillah, sai godiya Allah. Akwai tambaya ne?
Akwai tambaya. Da farko dai ina mika wilaya ta ga Annabi da ahalin gidan shi gabaki ɗaya.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayan Ahlul Baitin nubuwa salamullahi alaihim. Na'am.
Sannan kuma na mika bara'a ta ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am, ina jin ka.
Farko dai malam, tambaya na ɗaya ne zuwa biyu.
Na'am, ta ɗai.
Malam, me hukuncin wanda ya kwanta bacci ba tare da ya yi mafarki ba, babu wani abu da ya yi mafarkin shi, ya tashi ya ga najasa a jikin shi? Akwai wanka a wannan najasan ko ba?
Malam, ban san yadda za a yi ba, ba a yi mafarki ba, ba a yi jima'i ba, kuma mutum ya ga najasa, in kana nufin mani ko ba shi yake nufi ba yalla?
Eh.
To ban san yadda za a yi haka ya faru ba, amma in ka sai da ya aka yi haka ya faru a ganin ka, ya za a yi haka ya faru? Ba ɗayan wayannan hanyoyin ba.
To wani lokaci dai mutum yana iya kwanciya malam, sai ya tashi ya ga kaman mazi ko wani abu dai.
Mazi ba wai maganar wanka ba malam, mazi ko alwala baya karewa.
Alhamdulillah.
Amma in kana maganan maniyi ne, ta kowace hanya maniyi ya fito, mafarki ka yi, jima'i ka yi, kai ko kashi an ka tiƙa ma, in maniyi ya fito sai ka yi wanka.
Alhamdulillah.
Ka fahimci abin da ake nufi?
Sa'annan na fahimta malam.
To, na sai me?
Malam, ina so a taya ni da addu'a kan mahaifiyata, Allah ya nuna mata hanya ta bar hanyar da take ta dawo.
Insha Allah, insha Allah zan taya ka addu'a. Allah ya bar mu a bisa wannan shari'a, ita kuma Allah ya haska mata daga gaskiya, al'amarin Zaɓi ne na Allah. Allah subhanahu wataala ya kaddara tana daga cikin wa'in cikin mabiya ahlul baitin nubuwa.
Amin, amin, malam, na gode.
To ni kaina ina godiya sosai. To insha Allah, na gode sosai. Akwai ababuwan da mala yake tambaya, zai yi wahalan faruwa ba ɗayan waɗannan hanyoyi ƙwara biyu ba mutum ya samu kansa cikin janaba. A'a, sai dai zan yalla na'am, mafarkin yayi amma kamin ya farka ya manta, amma zahi shaidan yayi mafarkin ga asalin maniyi a jikinsa, amma ba yadda za a yi ba kai mafarki ba, ba jima'i kuma maniyi ya fito. A to kuma ko ta wace hanya ya fito shikenan, ma damun mani ya fito wa namiji to wanka ya wajaba a kansa. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam.
Na'am. Ban ji ba?
Afwan. Akoda ne kara dawowa, malam.
To ina jin ka.
Yawwa malam. Malam, wani dan tarihi ne dan jiri aka Ibn Taymiyyah, malam. Yawwa malam, wai an ce Ibn Taymiyyah a Madina ya
Ibn Taymiyyah a Madina yemi?
Ya rayu, ya rayu, ya rayuwa.
A'a. Ibn Taymiyyah bai yi rayuwa a Madina ba. Ibn Taymiyyah a Sham ya rayu. Kuma a can ya mutu, amma na'am, akwai wasu mawaƙi da ke nuna yayi aikin haji da sauransu, rubama ta wannan ɓangare ya zo ziyarar masallaci ba manzon Allah ba a bisa haddin aqidansa. Amma ba Madina ya rayu ba.
To malam, kuma ba Madina ya rayu ba.
Na ƙare da wannan zancen.
To malam, okay, to malam, kuma an ce dangane da lokacin da ya mutu a prison. An ce wai dalilin da ya aka kai prison kaman wai ya tabi wai yana kwatanta ina kama ina kwai.
Malam, sautin ka ya katse.
Hello?
Ba Yanzu dai zan je yalla, ɗazu ban ji ba.
Malam, kana ji? Yawwa malam, an ce yana kwatanta da Allah kamar yadda suka rawaito a littattafan soyayya da Allah subhanahu wa ta'ala ke saukowa daga saman bakwai zuwa wani.
Ban sani ba kai ma in kana ji na. Kana ji na? To layinka yana katsewa. Kana ji na? Salamu alaikum. Yana cewa an ce dalilin da yasa aka kai Ibn Taymiyyah prison ko gidan yari ko gidan maza ko jarum, saboda yana kwatanta yadda suke cewa Allah yana saukowa duk daren Juma'a a saman duniya ta ɗaya. Wannan maganan kana iya komawa a Rihilatu, littafin na kira Rihilatu bin Batuta, wani malami da ya yi wata tafiya daga yammacin duniya ya fuskanci gabas, ya yi biye-biye, to bisa ƙaddara wata rana ya je a masallacin Sham, ya tarar da Ibn Taymiyyah saman mimbari, ya yi ma bayanin take da malami mai taɓin hankali, Zul Sayya, ya ce Zul Sayya ma'ana ma'abucin taɓin ƙwaƙwalwa. Shi Ibn Batuta ya kwatanta Ibn Taymiyyah da mahaukaci, ya ce masa mai taɓin ƙwaƙwalwa. Ya ce ya tarar da shi wani malami da ake kira Abdulhalim bin Taymiyyah a bisa mimbarin Juma'a yana maganan nuzul ɗin da Allah suka za'ama Allah yana yi daga sama zuwa ƙasa, ya gangaro daga bisa mimbari, ya ce mutane suka doke shi da takalma da abin da ya kama da wannan. A Rihlatu bin Batuta ya zo da maganan da yalla ita kake nufi in ban yi kuskure ba. Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam. Malam, kana jina?
Yanzu ina jin ka.
Yawa malam. Malam, an ce wai lokacin da Assalamu alaikum.
Ina jin ka malam, ka gai.
Yawa ma yawa, lokacin da ina masallaci ne, ina ya tara da haka mutanen sai yana masa karatu ma yake kwatanta wai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ke saukowa daga saman bakwai ya billahi zuwa wannan saman damu, wai malam suka hawo da jifa, daga nan ne aka yi barsin da imana yi wannan tarihin malam ya yake ne.
Wannan magana na gayi yanzu, na ce maka a Rahilatu Ibn Batuta, wani malami ne da yi wani balaguro daga yammacin duniya zuwa gabashin duniya, ya ga abubuwan al'ajabi, ya biya garuruwa, shi duk abin da ya rubuta ga nauna ba jiyau ba. To ranan da ya je ya zo Dimashka masallacin Shan Babba ran Juma'a, ya yi rashin sa'a Ibn Taymiyya yana bisa mimbari yana bayani. Ya kwatanta wannan malami Ibn Taymiyya da zulu sayya, ma'ana ma'abucin taɓin ƙwaƙwalwa, mahaukaci. Ya ce yana ba da labarin wannan malami, ya ce ana ce mai Ibn Taymiyya, ya ce ya kwatanta yana magana akan Allah yana saukowa daga sama ta bakwai zuwa ta ƙasa, sai ya kwatanta wannan sabka ya gangaro daga bisa matakan mimbari. Ya ce mutane suka duddoke shi da takalma da abin da ya kama da wannan. Wannan hayaniya tabbas Ibn wa yake suna Ibn Batuta ya rubuta ta a littafinsa Ar-Rihlatu Ibn Batuta, yana nan sajjale inda yake cewa Ibn Taymiyya mahaukaci. Wannan yana nan sajjale in Allah ya yarda. Kuma mai Minhaj fi Intima'il Mazhabi nake tunani ba, kaman shi ma ya rubuta a wannan magana ɗin. Saboda haka, amma abin da ya kai Ibn Taymiyya gidan yari abubuwa ne da yawa. Daga ciki akwai har muƙabalan da aka yi wadda aka tara maluma aka yi da shi. Daga nan suka tabbatar da dai munharifi ne, Shehul Mariki da ne batacce ne mai batarwa, suka ce mahukuma wannan a adana shi. Yawa. To sai me?
Malam, to shikenan malam, Allah kara mana nauyi.
To amin, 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 Allah kara mai nauyin ƙasa. Shehul Mariki na ai ya batan da jama'a da yawa, wakilin shedan ne. Bannan da yayi Iblis ma bai irin ta ba. A Ibn Taymiyya ai ya batar da mutane malam. Ya batar da mutane ba karamar batarwa ba. Salamu alaikum. Salam. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Aliyu Muhammad Rabi ne daga Kano malam.
Aliyu Muhammad Rabi'u Kano, me yayi tambayan ka?
Yawa malam, ina tambaya ya kan dalilin da yasa ko mutum ya yi sallar juma'a in dai mabiyin a'imma ne sai ya yi azhar.
Ai an gama faɗin dalilin cewa ba ta da wajabci. Kuma ba kowa ba ne wanda marja'insa ya ba da fatawan wujubul ihtiyari ne, ya ce yana da daman ya zaɓe ta a matsayin wajibi, an wuce wurin. Wa ya ce maka dole sai an yi?
To malam, tambaya ta biyu.
Tawa, ina jin ka.
Kamar zaman da mabiya malikiya suke a zama na tashiya kenan, mu namu na tashahhud. Zaman nan da ake a cake kafa in mama haka ne ko kuma?
Zama abun da ake so ka yi zama mai kyau, babu wani maganan kaza da kaza, amma akwai irin zama irin na munafukai ga ka yi. Almuhimmu dai ka yi zama mai kyau, ba irin wannan da ake yin zaune bisa duga-dugi ba da sauransu, la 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 la. Amma duk kaifiyan da ka zauna, dama ne ko hagu, babu iskali.
To masha Allah. Malam, sai wannan fassara wannan ayan nake so.
Na sani.
Innal munafiqina yakadi'una Allah huwa kadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yara'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila.
Menene baka gane ba a cikin ayar?
Akan na kamar tana magana ne akan munafukai wanda ba sa sallah ne, ko kuma shine fassarar ta nake so.
Allah yana magana ne akan munafukan sahabbai a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce su suna yin wani abu wanda suke nuna suna yaudara Allah, suna fitowa zahiri su nuna su na ƙwarai ne, a baɗinin su su mugaye ne, amma Allah yana mai da tattale ko irin aikin da su suka yi, Allah yana maida musu. Ba sa yin sallah dan Allah, Allah yana tona musu habbai asiri ne, ya ce in ka gane su masallaci riya suke yi, inji Allah. Ba sa ambaton Allah sai ɗan lokaci kaɗan. Da sahabbai ake ko kuma da waɗannan salafawan na yau ne?
A malam, da sabon ake.
To kaga akwai sahabin da bai sallah dan Allah.
To malam, zan ƙara wata tambaya ne ko ba?
Aka bismillah malam. Na'am.
To akwai wani ɗan uwa ne ya ce a cikin wayannan halifofin mugaye, Usman menene yayi wanda ake tsine mi? Shine ya ce to ayi tambaya akan wannan.
Usman bin Affan na farko yana daga cikin ashabu sahifa mal'una. Ashabu sahifa mal'una su ne waɗanda suka rubuta takarda suka ajiye a Kaba akan dutsiya duk gumu bayan manzan Allah Ali ba zai zan halifa ba.
Na'am.
Sannan yana daga cikin rijalu saqifa, waɗanda suka ƙwace hilafa ilahiyya daga inda Allah ya aje ta.
Na'am.
Sannan shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke cewa yumannuna alaika an asalamu, suna yi maka gori ya manzan Allah dan sun musulunta. Qulillahu yamunnu alaihim an hadahum lil iman ne ina ayan yake. To wannan ayan, in ba na yi kuskuren faɗanta ba, to wannan ayan ta sauka ne akan Usman ɗan Affana lokacin da ana gina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da yake shi munafiki ne kuma ɗan kwambo ne. In ya ɗauko bulo sai ya ɗanyo tuku-tuku haka da shi, bai son ya yi ƙura. In ya aje kuma sai shi ta haka, saboda gayi ne, a ɗan kwambo ne sosai. To sai Imamu Ali ya kinna Ammar. Ammar sai ya dinga tsargo Usmanu, yana ma Usmanu habaici. Sai shi Usman dan Affan sai ya zagi Ammar radiyallahu anhu. To har rigiman ya kai gun manzala sai sama, amma shi Ammar ba da kai ne ba, Ali ya kinna shi. To da aka zo gun manzala, da ya je gun manzala sai ce wa manzala sai sama walihi, ya Muhammad, mu ho ba, inji Usman, ba mun musulunta ba ne wai dan a dinga zagin mu ana ci muna mutunci. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Usman, akan wannan ne kake zuwa ka gora min addinin ka, musuluncin ka? Tahina ya fe ma, bari musuluncin tafi, faqad aqaltuka. Annabi ya ce mun rangwanta ma daga musuluncin, bar shi. To kaga duk wanda annabi yanzu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi rashin sa'a, annabi ya gaya mai wannan magana, ai ba karaman magana ba ne.
Haka ne ma.
In takaita ma magana, yana daga cikin jigajigan makiya Allah na wannan al'umma waɗanda suka taka rawa wajen canza addinin Allah. Ko alwallan wanke kafa ɗaya da ya kawo ma mutane daga wannan yaron sa ba Yahudi Humrana ta isa Allah ya ƙone shi ya tsine mai albarka.
Gaskiya ne ma.
Da shi ya kawo alwallan wanke kafa. Allah bai saukar da alwallan wanke kafa ba, annabi bai wanke kafa ba. Usmanu dan kwambo shi na, saboda shi dan tas na shi ya fara alwallan galam.
Allah saka alkai.
Ina godiya malam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikas salam.
Wa alaikum. Akaram kallah, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Na Aminu Mai Nehu daga Zaria.
Wa Aminuwa daga Zaria?
Aminu Mai Nehu daga Zaria.
Okay, Malam Aminu, to akwai tambaya ne?
Yawa malam, da Allah ina tambaya ne na ce bayan wafatin Saida alayhi salatu wassalam. Da Allah menene sunan matan da imami ya kara aura? Shine tambaya na, malam.
Akwai wannan matar da mamar Muhammad bin Hanafiya, mamar Muhammad bin Abi Bakar. Asma'u bint Umaysh.
Na fahimta.
To sai me?
Yawa, shi kenan tambayar.
To ina godiya malam, na gode sosai. Saboda haka ba don ƙurewar lokaci bayan da abunan da wahalan ganin littafin nan da mun buɗo inda shi Ibnu Batuta ya kirayi Ibnu Taimiyya da mahaukaci, ya ce masa zulfai. Ya kira sa da cewa wani malami ya haɗu da wani malami a Sham, ya ce mishi mahaukacin malami ne, saboda in ba mahaukaci ba wa zai kwatanta yadda Allah yake saukowa? Saboda ya rena Allah. Ibn Taymiyya bai san Allah ba.
Aqidan Ibn Taymiyyah aqidan Yahudawa ce. Ga yanan duk ya jefa duniya cikin bala'i da musiba. Ya samar da Salafawa da Wahabiyawa suna ta kashe masu sallah saboda addinin Ibn Taymiyyah da Muhammadu da Abdul Wahhab. Addini ne sabbi kwara biyu tattatas, ba addinin Annabin Rahama ba ne, ba addinin Allah ba ne. Ibn Taymiyyah Sheikhul Mariqina ba yana bisa ga addinin Annabi Rahama ba ne sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Nashi addini ya zo da shi daban. Wannan yasa al'umma islamiyya suka tafi akan cewa maƙiyin Allah ne, kuma yana da wani abu a rayuwarsa game da Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Na wuni wa.
Alhamdulillah.
Allah ya kara.
Na'am.
Allah ya kara lafiya.
Amin amin. Akwai tambaya ne?
Akwai tambaya ma.
To ina jin ka.
Yawa, na ji kai maganar rajamu ya inganta a hadisi. Saboda na taɓa jin karatun kaman Aminu Ruwaizi ne ya magana kaman kirkire ne ba haka. To sai kuma na ji kaman ka ce ya inganta, to shi ne ke son an ji ƙarin bayani a kai.
Alhaji kan malam, muna bin a'immatul athhar alaihimus salam ne, ba ina da sabon bai iya fita daidai da taki ɗaya ga abin da yake aqida da itiqadi ko mazhabi na Shi'a. Mu a mazhaban Shi'a da abin da ya tabbata a gunmu daga riwayoyin daga a'imma ɗarkaka, akwai rajamu a cikin addinin Allah, akwai. Illa yana da ƙa'idojin da ake bi. Tana yiwa wanda kake magana ya bi magana ne a hanya ta ahli sunna, to mu kuma muna mu yan Shi'a ne.
Haka. Ba dama a babin shi an nake so na fahimta.
To a babin Shi'a akwai rajamu malam, akwai shi.
Tambaya na na biyu kuma shine, a matsayin mutum na wanda yake bin Ahlul Baiti, ya halatta ya bi Ahlul Sunna sallah?
Mun yi ta amsa wannan, mun ce daga sai halin taƙiyya ake bin ahli sunna sallah. Irin wannan halayya ɗin da 'yan Shi'a ke yi nahiyar mu tana cutar da mu. Sun ƙi gina masallatai domin hanya ce ta da'awa. Ya za ka bauta ma Allah babu masallaci? Ya za a yi? Ya za a yi tabaligi babu masallaci? Saboda haka Izala ta mamaye mutane da yawa daga sallah. Kullum a unguwa kuna ɓoye, kuna ta nuku-nuku, ku kun ƙi gina masallatai, kun ƙi zaman malimamai. Ɗan Izala wace ƙalƙala da biɗa bai zo da ita a sallatai ba, an ka kuma bar shi dole. Ku zo ku gwada addinin ku, ku bar tsayawa kullum tambayan ku bin ahli sunna. Waye cilasta ka sai ka bi wani sallah ma a gan tunda ba annabi ba ne? Saboda haka malam, gaskiyar magana ya kamata in sha sake tunani. Ku gina masallatai, ku dinga kiran sallah da ashhadu anna aliyan waliyullah. Ku komi ba a yi yan ƙasa kuke. Wannan halati din namu gaskiya akwai gyara a cikinta, akwai gyara malam. Ana yan Shi'a na itikadi da na addini kamar ƙungiyar asiri. Ya za a yaga? Akwai gyara malam. Akwai gyara. Abun yana da ban haushi wallahi, yana da ban takaici wallahi abun. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Malam, kana tare da Muhammad Sa'id Muhammad.
Muhammad Sa'idu Muhammad daga ina?
Daga nan jihar Kano.
Daga Kano. Akwai tambaya ne?
Na'am.
To ina jin ka.
Malam, tambayar tawa guda biyu ce.
To Allah ya sa na sani.
Malam, akwai wani malami amma kuma dan Shi'a ne.
To.
Wanda yake dan jeji yana yin bayani cewa eh tabbas wai sai na Ali bayan wafatin na Fatima wai ya je ya yi mubaya, amma kuma ya tilasta shi a
Eh, duk abin da aka tilasta ka ai baya da hukunci. Illa man ukriha, Allah ya ce duk wani abu wanda tilasta ka an kai ai ba mu'tabari ba ne. Haka ne ko ba gaba?
Gaskiya ne malam.
Alhamdulillah, kaga shi Imamu Ali alayhi salam bai tilasta kowa ba. Akwai waɗanda suka ƙime mu baya irin Usama dan Zaidu, irin su Abdullahi bin Umar da ire-iren su, irin su Marwana, duk ya ƙyale su, bai kashe kowa ba, bai kama kowa ba, ya ce duk wanda bai mu baya a bashi.
Amma su ko su Umar da Abubakar hari sun ka kai har gidan Fatima salamu alaiha, suka zakalo waɗanda suka ƙi musu mubaya, suka kashe na kashewa. Tambaya na biyu.
Na'am. Malam, na ji ka ce Usama bin Zaid, wanda shi aka yi je shi Usama shi ne kuma ba
Eh, shi ɗin dai.
Shi da kansa kuma daga baya kuma sai
Dai ai bai bi Imam Ali ba daga baya. Mu je magana. Ka je ka bincika.
Malam, sai yaƙin ridda.
To.
Abubakar.
A mun yi magana akan wannan yaƙi, ba yaƙin riddana an kai ba. Abubakar masu sallah ya kashe, ɗan ta'adda ne. Kaga irin wanda 'yan Da'ish Abubakar Bagadadi ya dinga kashe mutane a wannan zamanin namu.
Na'am.
To aikin guda ne da shi da Abubakar, ba bambanci kwabo da kwabo. In kana so ka kalli aikin Abubakar, kalli Abubakar Bagadadi, wannan shugaban 'yan Da'ish na Iraq. Duk ɗaya na.
Shugaban ina kace?
Eh?
Shugaban shi Abubakar Baghdadi a ina yake?
Eh, shugaban 'yan Da'ish, baka da labarin 'yan Da'ish waɗanda American da masu da Sahyoniya suka ƙirƙira suka jefa Iraki da nuhin mamayen Iraki su kawo daular musulunci? Baka san sun faru ba, an yi su ba? Eh?
Wallahi ban da labari.
Ajib!
Wallahi ban da bayani a kai.
A wagga duniya kake ko ka dawo ne?
Allah taimaki malam da aikin.
To ai na ji an ce Kano kake.
A Kano nake, malam.
Iko Allah.
Ya ga ina yawan kawa sosai.
To malam, ka je ka binciki wannan tarihin, bai daɗe ba, zamanin ka an ka yi shi, 2010 wani abu ne.
To malam.
Allah ka agaje mu, Allah ka agaje mu.
Malam, ni ji an ce wai ai kuma wai sai na Aliyu ya taya Abubakar wai yaƙin da aka yi wai.
A'a, bai shiga ba. Bai shiga wannan yaƙoƙi ba.
To kaga ƙarya yake.
In ƙarya yake yi.
Na'am.
Na'am.
To malam, sai kuma da yawa daga mutane mabiya wannan mabiya Shi'a suna yawan sa baƙaƙen kaya.
Eh, kaman gobe ni ma da ban sa ba yau, lissafi na gobe ne, shi yasa ban sa ba yau. To me bayani?
Na'am. Mana me yasa wai ake ta'allaki da baƙaƙen kaya?
Ta'aziyya ce, shi'ari ne na baƙin ciki. Kowane abu yana da shi'ari, yana da ramzi. Kowace ƙasar duniya tana da wani abun da attakenta ko ramzinta wanda ke nuna ita ce, ko ba gaba ne?
Na'am.
To shi'ari na baƙin ciki na juyayi shine baƙaƙen kaya, shi'ar ne.
Na'am. Malam, sai tura al-Imamu na Al-Husain da Al-Hassan da Sayyidina Ali yayi lokacin da za a kashe Usman.
Imamu Ali mutum ne mai neman maslaha. Wannan abin da suka yi ba da goyon baya ne aka yi ba. Amma waɗanda suka aikata ba laihi sun kai ba, dan Usmanu ya cancanci a kashe shi, ya cancanta. Abin da sun kai ba bai kamata ba ne, ya kamata. Yadda suka mai ɗin ya dace. Ga fahimce ni, amma Ali alayhi salam bai da hannu a ciki. Waɗanda ke da hannu wajen kashe Usman, sahun gaba Aisha, Ɗalha da Zubairu.
Aisha, Talha, Zubair.
Eh, su an manya waɗanda suka zuga. To saboda haka kashe Usmanu ya yi daidai, in ba a kashe shi ba za a kashe. An kyauta.
Allah taimaki malam.
Wallahi malam, inda ina can, inda zamanin nake sai na je.
A ya malam.
A wallahi da ni za a yi, malam.
Yawa. Malam, sai kuma alhamdulillah kana gaskiya ban ma taɓa ganin malami bara'a kamar ka ba.
To daɗa wani kuma zai gane ni yanayi ne.
Ba ku da abin da ke
Wani zai gane ni, ni kuma ba akasin wanda kake kallana ba. Kowa da wanda yake kallana. Wani yana kallo na wani mai mutaɗarrif, mai tsatsauran ra'ayi, da ma dai wani sifofin da ya ga dama ya bani. Haka ne rayuwa yake. Nagode.
Malam, shi nake cewa ku a Nijar ba ku fuskanta abin da nan Najeriya muke fuskanta ne? Ko da a Najeriya za ka iya yi?
Menene kuke fuskanta a Najeriya?
A laikin ma ka gani.
Ai ban gani ba, menene? Faɗa min zan ma baka ansa.
A malam, ladabtarwa da azabtarwa mana da ɗauri kuma malam.
Kamar wa ake ladabtarwa, wa ake ɗamewa, wa ake ma, wa ke yi kuma?
Malam, ga malamai guda biyu.
Dawa dawa.
Gashi Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ne yanzu a nan Najeriya, ga kuma Malam Abdul Jabbar, ga shi ma wanda ba masa kalamai masu kaushi kamar ka.
To, malam, gaskiyar magana, yadda ka san an ce Niger, an ce Najeriya sun bambanta a geography, to al'umman ma ta bambanta ne.
Na'am.
Abun da yake ba mu mamaki a gunku, yadda na ɗai doka ba ta da tasiri, da kuma yadda ake ɗaukan doka a hannu, kowa na iya ɗaukar doka a hannunsa ya zartar da wani aiki.
Na'am.
Wannan ya kawo matsala a cikin mujtama'a. Sannan wani kuskure da kuka yi, shigo da addinin da ku kun ce ƙasar ba ta da addini, amma in gwamna ya hau sai ya zama gwamnan 'yan Izala ko gwamnan 'yan ɗariƙa. Ko ka fahimta? Ko gwamnan Kiristoci. Wannan abin bai faruwa Nijar. Babu mai maka kamfen ɗan siyasa don ya gina ma masallaci, wala ba su gina masallatai. Ba su gina coci. Kana ji na?
Ina jin ka, malam.
Ba wanda za a ɗebo kuɗin gwamnati a gina masallaci. Ku gina abinku. Ita ƙasar bata damu da addini ba, bata hana a yi addini ba.
Na'am.
Saboda haka kaga yadda kuka dabaibaye kanku da waɗannan matsaloli na ɓangaranci, ka ji a jiha guda ana rikicin gabas da yamma da tsakiya da tsaka da ƙasa-ƙasa, abun yana da ban mamaki.
Gaskiya ne.
To saboda haka al'amurra ne mu alhamdulillah waɗannan ababuwan ba sa faruwa. Wannan karatun a rediyo ina yin shi tun shekarun da ake baya kamin wannan rediyo nake yin sa.
A rediyo?
A rediyo nake yin sa.
Masha Allah.
Har da basalafin muna da ɗan hankali he da na can wajen ku. Wallahi ya san doka ba abin da za
Da masha Allah, kuma Allah ya da akwai sauyi gaba.
To ai dama ku za ku kawo sauyin in dai kuna wanga ɓoye ɓoye ba da za a gane za a hito. Ku fito ku gina masallatai, ku dinga ashhadu anna aliyan waliyullah da kowa ka addinin sa. Kirista ma ya buga ƙararrawa ya ce Yesu Allah ne. Kuna ta ɓoye ɓoye, ba radda za ku hito daga wannan ramin. Wannan ku ka ɗaukan ma kanku wannan zillan, ku ka ɗauka abin ku. Ba yadda za a yi ƙasar da aka ce ba ta da addini in dunkule kaina in koma kamar ɗan ƙungiyar asiri, wallahi ƙarya na.
A gaskiya ne.
Da zama da haka ku hito ku bayyana aƙida ko ku bar ɓoye-ɓoye in kuna yi, in kuma ba ku yi tun farko ku hutar da kanku. Amma wannan nuku-nuku ɗin da kuke ta yi a cikin unguwanni da gidajenku da garuruwanku da ƙasarku, wallahi ba inda zai kai ku.
Gaskiya.
Ɗan haƙiƙa na nan na Inyasi Allah ne, Kirista na buƙa rawa ce Yesu, Maryam uwa Allah. Kai kana nan kana ta ɓoye-ɓoye. To malam, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Maulana Al-Aziz.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Maulana Al-Aziz.
Gaisuwa nake.
To ina amsawa, ya harkokin rayuwa?
Na kira maku ta kungiyoyi da wanda ranar da muka fara shiga.
Allah ya girmama ladanmu.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya girmama ladanmu.
Da an ci duka wanda suka yi wannan aika aika tun daga farko har zuwa
Amin, amin Maulana, amin. Na san yau kun fara zama, yau kun fara zama Ashura?
Eh, mun fara zama na farko.
Ya Sayyid Kidir, ya samu kullowa?
Alhamdulillah, sai da ya iso.
Alhamdulillah, ka ida min saƙon gaisuwa zuwa ga Sayyid Kidir. Allah ya kare shi, Allah ya sa a yi lafiya ya koma ya cikin iyalinsa lafiya saliman ganiman dan alfarman hijabin Fatima Zahara salamullahi alaiha.
Amin insha Allah sako.
Ina godiya, ina godiya Abu Salih.
Muna bibiya sosai Allah.
To na gode sosai. Ina godiya sosai Abu Salih. Fi amanillah, fi amanillah. Na'am. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Maulana. Min aji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Ya aiki, ya al'amura?
Sai godiya Allah, alhamdulillah. Na'am, akwai tambaya ne?
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria, birnin ilmi. Ya Allah.
Malam, tambaya na ina malam.
To, ina jin ka, Malam Muhammad Sani Zaria.
Malam, akwai wani hadisi da yake cewa lan yufliha qaumin wallau amrahum imra'a.
Mutanen da duk suka jibinta lamarin su ga mace ba za su rabbanta ba, kawan mutanen Jamal waɗanda suka ji sa Aisha komandan yaƙi. Ai kaga matsiya ce ya da aka soke raƙumin, duk sheƙa suka yi. Bayan Imamu Ali ya tunkuɗe saura jahannama, ya ce kuntum jundun mar'a, kun kasance sojojin mace, wa atba'ul bakhima, masu biyar dabba raƙumi, raga fa ajabtum, raƙumi ne yayi kuka kuka karɓa, wa uqira fa harabtum, an ka soke shi kuka sheƙa guje. Na ina jin ka.
Kuma malam, tambaya na akan hadisin shine, wai to yanzu hadisin zai shafi kaman irin makarantu haka da ake naɗa mata shugabanni ko kuma wurin aiki haka?
Ala ayi halin, wancan jagoranci ake magana wanda yake ɗaukan zimma ɗin tafiyar da al'umma. Kaman a ce wannan sarki sarauniya ce da ke riƙe da zimami ɗin umur na al'amari. Kamar irin matan da misali, ko kuma yaƙi ne za a yi, a ce wadda za ta jagoranci yaƙin mace ce, runduna ce take bayanta, umurni da hani take badawa. In ka zo da ita zuwa ga makarantu, kayo ƙasa da matsalan ƙwarai, ka mace namba.
Na'am.
Domin hukumar makaranta, saurara ka ji, kai ka san ba hukumar gari ba ce.
Ƙwarai kuwa.
To sai me?
To malam, tambaya na na biyu akan karatun da kake na masoniya a tafsirin Alƙur'ani, lalle karatu yana fita fes, malam.
Na madalla. Ana ganewa?
Akwai wannan, insha Allah, insha Allah. Akwai wani kurtigin basalafi dan Zaria da ya rasu shekarun baya, ya karatu akan masoniyan nan, malam. Yake cewa wai Umar la'anatullahi alaihi, wai yan masoniya ne suka kashe shi. Haka Aisha ma yan masoniya ne suka kashe ta. To shi ne ba mu sani ba malam, muke so mu ji ƙarin bayani a bakin ka, mu dai
Idan ana so a gane a wancan zamani suwaye 'yan masoniya, domin ita asalin ƙungiyar masoniya ɗin da sunanta na masoniya fararra ce a baya-baya, ba ta a wancan zamani, amma masu ita akwai su, su ne Yahudawa. Amma aiki irin na mugunta, na ta'addanci, na irhab, ai Umar da Abubakar da Aisha suka yi kamata da irin wannan aikin. Ina fata ka fahimce ni, amma ban ji maganar mutumin ba, malamin ban sani ba yalla ko waye shi malamin, ban san, ban ji abin da ya gayi ba, amma magana yana da ban dariya. Na gode.
To malam, tambayar na ƙarshe.
Na'am, insha Allah.
Wai akwai yan wahadatul wujud, malam, yake cewa samuwansa a cikin addini duk dalilin wannan ƙungiyar ce ta masoniya. To malam, da Allah ya aka yi ne suka samu farka cikin addini?
Yan wahadatul wujudi asalin su daga falsafa ne. Lokacin da falsafa ta tumbatso a cikin musulmai da bayan daula na Abbasiyya, ilimi ya izdihar, an samu ƙaruwan al'ummu da yawa su shigo musulunci, an yi fatahu ɗin birane da yawa, sai aka fara tarjama na littattafani na waɗanda suke irin na yammacin duniya da nawa da nawa. Tana an ka samu wannan wasu malamai suka ɗauko wannan aƙida ta wahdatul wujud, suka mata wankan ɗarki, suka mata gasalu ta'amidi, sun ka musuluntar da ita, suna bauta Allah da ita. Amma haƙiƙanin itiƙadin wahdatul wujud kafirci ne. Wannan shine itiƙadin mu.
To malam, na gode, Allah saka.
To ina godiya sosai. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, wa ke magana?
Suleiman ne.
Malam Suleiman, daga wani gari?
To, na ji. To, ina akwai tambaya ne?
Eh, ina da tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Malam, tambaya na shine wai Khalifa Umar shine ya kashe Khalifa Abubakar a Makka.
A Makka?
Ya ba shi guba wai.
Eh, akwai wasu bayanai da suka nuna, akwai bayanai da suka nuna cewa guba aka ba Abubakar.
Ya Umar ne ya ba shi guba wai.
Eh to.
Dan ya samu khilafanci.
Eh to, waɗanda suka ba annabin rahama sallallahu alaihi wasallam guba suna kasa ba Abubakar guba?
A
To, in annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali kansa an bashi guba, ina wa Abubakar?
Wallahi ba za su.
To, saboda haka ba abin mamaki ba ne. Ƙungiya ce ta criminal, yan ta'adda ne, komi suke yi.
Shi da malamin yana ta duk cikin annabawan Allah ba annabin da aka kashe shi, aka kashe iyalan gidan kamar
Sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wannan haka nan ne, malam.
Ba wani wai duk annabawan Allah ya ce yana magana ya ce ba annabi.
Eh, da gaske ne, ai shine annabi yake cewa ma uzitu nabiyan, ba a taba cutar da wani annabi ba kama uzitu, kamar yadda aka cutar da ni. Haka annabi rahama ya faɗa. Jarabawa shi ta yi ta kowa girma. Wa alaikum salam, wa ke magana?
Kana magana da Muhammad daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu, Kano, Najeriya, ina jin ka.
Na'am. Wato da farko zan yaba maka ne akan wani abu ɗaya da kake yi.
To.
In so daga bisani kuma sai in yi ma tambaya a kai.
To, daga farko ni kuma ɗan uwana bai dame ni ba ko a yaban ko a zargan, nagode, bai dame ni ba.
Gaskiya ne.
To, ina jin ka.
Gaskiya ne.
To, ina ji.
Wato zan iya in ce kai ne wanda na ga kana yanci ka shiga aljanna.
Ina
Kana aƙida ta shi an ci domin ka shiga aljanna da shi. Ka shi a matsayin hanyar ka shiga aljanna.
Da gaske haka nake itibarin sa.
Gaskiya ne. Na yarda da wannan ba abin nan kiran naka.
Nagode.
Abu na biyu da ke baya a nan shine, shin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, akwai waɗansu mutane da suka yi munafincin da har ya kai ga ya kama sunayensu a cikin sahabban shi? Eh, shine tambaya na farko. Idan akwai su, to su waye ne?
Ina jin ka.
Eh, dama shine tambayan dai.
Eh, ka yarda da Abdullahi bin Ubayy munafiki ne?
Na yarda da shi.
To, waye ambace sa da munafuci? A zamanin annabi an yarda munafiki ne ko ba yarda ba?
An yarda.
To, in ka koma a cikin me yake da suna Ansabul Ashraf na Balazuri, ya fitan da wa'insu unwanunnuka da ya kama sunayen munafukai daga cikin sahabbai na zamanin annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kana ganin Balazuri shine ya faɗa da kansa ko abin sajjale yake?
Eh to, gaskiya banda tabbacin shi ya faɗa da kanshi.
To, alaji kan malam, kamar yanzu kai musulmi ne?
Cikakke.
Akwai hadisin da annabin rahama ya ambace ka da wanga suna da ka bani, ya ce mana kai musulmi ne, mu yadda da kai musulmi ne?
Gaskiya ban san shi ba, amma na dai san Allah ya ambace mu gabaki ɗaya da sunan musulmi.
To, haka aka ambaci waɗansu munafukai a Alƙur'ani, muka gane ga aikin da aka gane wani munafuki ne, muke ce mishi munafuki.
Ok, kenan akwai waɗanda suke ba an ambaci sunansu ba ne.
Yadda ka san Yadda ka san ka yarda, na'am, yadda ka san ka yarda kai musulmi ne, ba ambace ka ba.
An faɗi ayyukansu. An ambace ni.
A ina sunanka?
A Qur'ani. Kira ni da musulmi.
Aka kira Muhammadu, Muhammadu Kano, Muhammadu Kano, Muhammadu wa?
A malam, wato kar ka yi tawili a wannan maganar.
Ba tawili nake ba.
Tawili.
Ba tawili nake ba. Kai abinda kake so ka tabbatar min, ina kama suna Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa, shine ai ciwon kanka, ko ba shi ba ne?
Eh, a gurin nake so mu zo.
Na sani ai.
Saboda wato abin da nake so ka gane, abin da nake so in sani a nan shine, duk mutumin da zai yi laifin da ya kai wannan matsayin da kuke faɗi, ya kamata da ake an faɗe shi domin a guje shi tun lokacin annabi na rayu. In dai har zai kama sunan wancan Abdullahi bin Ubay, So ina ganin zai iya kama sunayen waɗannan domin su ne ake ganin za su iya shugabanci bayan shi. To amma sai ga shi dai ni ban sani ba, amma ban san ko da gurin ka ka san inda suke ba.
Allah jikan malam.
Kama sunayensu.
Allah jikan malam. Inda Allah ya yi maganan munafukai, surar da ake kira Alfadiha, mai kumyatarwa ce, Suratul Tauba.
Na'am.
Ka yarda da Allah ya yi maganan munafukai a ciki, har waɗanda Allah ke cewa wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu? Ka yarda?
Na yadda ai ba na.
To alhamdulillah, saurara ka ji malam. To waɗannan da Allah ya ce sun kafurta bayan musuluncin su, Alqur'ani ya faɗi sunan su?
Bai faɗi ba.
Da bai faɗi ba, hakan yana nufin babu su?
Na'am, bai faɗi ba.
Naji, to ba su kenan?
Akwai su.
To a ina mun ka gano su? In akwai su, ina za mu gano su?
Alhamdulillah. Wato su wa'yancan fa labari ake ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Akan wata al'umma ta gaban shi koko ta zamanin shi?
E, koya ta zamanin shi ne ko kuma ta gaban shi ko ta bayan shi, amma dai ana ba shi labari ne.
Malam.
Malam, abuwan ba abu ina so ka fahimce ka ne.
Ni ma ai shi ne nake son mu fahimci juna ni da kai. Ba gashi na ina sauraren ka ba, na gane tambayan ka tun da ka ji ɗarhinta, ni na san ina ka dosa ai. Ni abin da nake faɗa ma, wannan ayan da Allah ya ce wa akwai daga waɗanda Allah ke cewa a cikin Suratul Tauba wa kafaru ba'da islamihim, kaga ashe da sun musulunta, amma Allah ya faɗa sun kafirta. Kai da sun kafirta?
Na yadda mana.
To tun da sun kafir, saurara ka ji, Alqur'ani, saurara ka ji, Alqur'ani ya sarraha sunayensu? Ka ce mini bai sarraha ba. Da Qur'ani bai sarraha sunayensu ba, muna da dama mu ce babu su?
A'a.
Ba mu da dama.
Babu.
To tun da ka yi imani Qur'ani, faɗa min suwaye wa kafaru ba da islamihim.
To wa'annan mutanen malam, ko a yau duk wanda irin halin da suka yi to ya zama cikin su.
To su na farko da sun kai sun fita? Su na farko da suka yi sun fita?
Ba su fita ba.
To dama shi Alqur'ani, abinda a'imma suka faɗa mana, Alqur'ani ana tafiya da shi ne a zamani gaba ɗaya. Misali, in Allah ya ambaci muminai a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ayat tana aiki ga duk wanda ya yi aiki a wannan zamani. Idan an zargi aikin wata jama'a a zamanin da ya gabace mu, wannan ayat tana aiki a wannan zamanin da muke. Amma zamowa Ƙur'ani tafiya da zamani ya wanke waɗancan da Allah ya ce wa kafaru ba da islamihim? Ka bani ansa.
Bai wanke su ba.
To da bai wanke su ba, ya ambace su?
Bai ambace su ba.
To da bai ambace su ba, saurara ka ji, da bai sarraha ba, muna da dama mu ce babu su?
Ba mu da shi, wanda ya faɗi babu su kafin.
Ya kafirta, alhamdulillah. To tun da ka yarda, to su waye? Ai Qur'ani naka ne, kai musulmi ne, faɗa min su suwaye.
Allah bai yarda in san su ba.
A'a, malam, saurara ka ji, Malam Muhammadu. Malam Muhammadu, gakka dangana wannan ga mashi'a ilahiyya. A kuskure ne.
Ka yi haƙuri in faɗi abin da
To, ka faɗi, Malam Muhammadu, ka gayi, ka gayi, Malam Muhammadu, ka gayi, ka gayi, ka gayi.
Wato malam, abin da ke so ka fahimta a nan akan shine kasancewar wa'yancan akwai abubuwan da suke Allah ya bamu labarin su bai yadda ba. Misali, annabawa waɗansu ne kawai ya kawo mana bayanin su, waɗansu su bai kawo mana su ba. Kaga akwai su kenan. Mun yi imani da akwai su. Sa'annan wannan labarin da ya kawo na waɗannan mutanen ya faɗi akwai su waɗannan takamaiman mutanen, amma bai faɗi mana su ba.
Shi Qur'ani abbe gayi ba ko?
Sunayensu ba, eh, amma
To naji, saurara ka ji, na ce tun da Qur'ani bai sarraha ba, ka saurare ni Malam Muhammadu, ai kaga na baka ka faɗa. To da Qur'ani bai sarraha sunayensu ba, shine da tambaye ka, ba muna da damar mu ce ba su? Ka ce babu dama. Kenan akwai su dole, dan in ka ce babu su ka kafirta kai da kanka faɗa, dan ka karyata aya Alqur'ani. To shi nan ce ma, to su waye?
Subhanallah, malam, kaman baka gane ni.
Wallahi na gane.
Na gane ni.
Wallahi na gane sarai. Abinda nika so da kai, duba, saurara Malam Muhammadu, Malam Muhammadu, Yanzu kana da dama ka ce mini a'a, kai baka san ko suwaye ba.
Eh, shine ai na gaya maka. Ai abin da baka bayyana karkare ba, nace Allah bai faɗi sunayensu ba. Sai dai ta yiwu kila akwai wani hadisin da aka faɗi sunayensu.
Alhamdulillah. To cikin irin waɗannan hadisan nan na muka gano wa wane munafuki ne.
Malam, kaɗan yi haƙuri da ƙarƙare.
To, bismillah malam.
Magana akan annaba.
To, ba damuwa, ina so.
Aka yi mentioning ɗinsu a Alƙur'ani 25 ne. Amma idan kuma ka zo za ka tarar da akwai waɗanda su kuma ba su zo a cikin Ƙur'ani ba a ambaci sunayensu ba. Amma ka same su a cikin hadisai kuma akwai su ɗin ne. Yawwa. Abin da ke so a nan shine waɗancan mutanen, kar mu tsaya a kankin kansu. Waɗancan mutanen ba a faɗi sunayensu ba a Alƙur'ani. A Alƙur'ani bai faɗi sunansu ba, amma ta yiwu akwai wani hadisi da ya zo ya faɗi, ya ce wane da wane da wane da su ake.
To suna mun ka ce maka irin waɗannan hadisan na mun ka gani, su ne ka ji muna kama sunan mu.
Kuma waɗanda yake daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Eh to, ana ni ina na aka yi na yi zamani da su ne.
Haka na.
To BBC ke faɗa labarin su.
Malam, kai ka ɗauko wani magana, ka yi haƙuri, ka san maganar da nake tambaya, ni tambaya nake yi.
Eh, ni ba ina baka ansa ne.
Yawwa, alhamdulillah.
To bari ɗan jira ni kaɗan. Malam, ɗan jira ni kaɗan ka gani. Ɗan jira ni kaɗan. Bari mu gani insha Allah. Ina zuwa.
Na'am.
Akwai riwayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kana ji na ba?
Na'am, ina tare da kai malam.
Wadda a cikin wannan riwaya yake cewa fi ashabi isna ashara munafiqan. A cikin sahabbai na akwai munafukai ƙwara 12. Waɗanda wayannan munafukai, in ji annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ba sa shiga aljanna sai iri hatta ya lija jamala, ina irin jibgege igiyan nan da ake ɗami jirgin ruwa, ba raƙumi ba.
Na gane, na gane, na gane.
To sai in wannan igiyan ta shiga kafa allura za su shiga aljanna.
Gaskiya na san hadisin, na yarda da shi.
To tun da ka yarda da wannan riwayan, kana jin malaman da ka sharha ba su faɗa mana waɗannan sahabban su 12 ɗin ba?
Alhamdulillah. To yawwa, to yanzu malam, a kaddara sun faɗi sunayensu. Kuma a kaddara faɗan sunayen sun ce Abubakar, Umar, Usman, da sauransu. Ka kaddara sun faɗi sunayensu.
Na'am.
Kaga duk mutumin da ya aikin da zai shiga wuta kafiri ne. Ni na yi imani da duk mutumin da ya yi aikin da zai shiga wuta. To wannan mutumin kafirci ne, shi za ka sa shi cikin wuta.
Alaihi, saurara ka ji malam, saurara ka ji malam. Ana iya a shiga wuta ba da kafirci ba, saboda mutum kafirci yana ginuwa ne da shaidar ba abin bauta sai Allah, da shaidar Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, ka yadda da sallah da ka aikata, ka yadda da azumi ka aikata, ka yadda da zakka ka aikata, da sauransu a gunku, mu kuma ka hada da humusi. To in mutum ya yi itikadin waɗanda sunansa musulmi, idan ya saba ma Allah, in Allah ya so yana iya sa shi wuta, in Allah ya so yana iya gafarta masa.
Haka ne.
Ka fahimce ni?
Na to na janye wannan maganar.
To shikenan.
Ci gaba akan wannan.
To mu tafi.
Malam, tambaya nake ne ba mana.
Wallahi malam, duk abin ni na ji daɗin hiwar da kai, ala ayi halin kana neman gaskiya a zahiri.
To abin da nake shine ana in sani.
Na'am.
Tun daga waɗannan annabi ya an faɗi su, an ayyana su 10 nan. Akwai sahabban da su suka faɗi sunayensu wanda kai kuma ka gani.
To.
Haka ne ba?
Haka ne.
Waɗanda shi kuma Imam Ali ya san su. Ya yi imani da ya san su. To kaga za fa ka danganta mai, ka yi haƙuri da abin da zan faɗi, amma sai kana iya ka dushe fahimta da haka nan ɗin. Za fa ka iya ɗora mai laifi na biyayyan da ya yi wa Sayyidina Abubakar a tashin farko da ya bi shi bayan ya san ga abin da aka faɗi? Kamata a ran take ya zara takobi a koma yaƙin sai ya durƙusar da shi, sannan a ci gaba da khalifanci daga yadda tsarin yake.
To, wannan fikiran ka ce ta matsayinka, ka yi haƙuri yalla kai ahli sunna ne, haka ne?
Haka ne.
Abinda mu ko ke gun mu ba shi ba ne. Mu abinda ke gun mu, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasiya yi wa Imamu Ali. Yace in ya samu mataimaka ya yaƙi Abubakar da Umar. In bai samu mataimaka ba ya yi haƙuri har ya haɗu da shi. Shi ne ma'ana abin da kuka kasa ganewa da muke cewa bayan manzan Allah sahabbai sun yi ridda sai mutum huɗu. Abin nuhi babu wanda ya bi Imamu Ali bai warware ya ƙi yadda ya kasa taimako ne ba sai wannan mutum huɗu. Ka fahimce ni? Don haka mutum huɗu ba su kai su tadda yaƙi da gwamnati ba. Don sun gama kama madafan iko, an musu mubaya'a. Sai Ali alaihi salam, ka saurare ni malam, ai na baka dama ka yi tambayanka. Sai Ali alaihi salam ya yi amfani da maslaha ta musulunci da al'ummar musulmi. Cikin gida ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya akwai munafukai. Babban matsalar musulunci bayan gab da shahadar manzan Allah munafukai ne.
Gaskiya ne.
Ba a ci Farisa da yaƙi ba. Ba a ci Rum da yaƙi ba. In yaƙin cikin gida ya ɓarke, ban labari ni zai faru?
Ai za a karkare ku gabaki ɗaya.
To wannan Ali ya dibi wannan maslaha, Ali ya diba ba dan ya yarda da su ba.
To amma kenan bayan kalifanci shi Abubakar, Sayyidina Abubakar, shin sanda yake kalifanci Imam Ali ya bi shi ko da bai yarda da shi din ba ko kuma bai bi shi ba?
A'a, ai misali ba Kano kake ba. Idan aka jefa ƙuri'a aka yi siyasa, baka zaɓi president ɗin da baka zaɓi gwamnan da ka zaɓa ba ya ci, barin Kano kake yi ko Kano kake zama?
A ba zan bar Kano ba, ina Kano, amma zan ci gaba da nuna adawa ta da shi.
To haka Imamu Ali alaihi salam ya ci gaba da nuna adawa ta da waɗannan bai yarda da su ba. Ai abin masidi ne.
Bai ƙara wani majalisi da su ba ko bin sallah ko wani abu makamancin
Eh, akwai riwayoyin da muke da su albebin su sallah.
Kuma akwai wanda kuke da su da yana bin shi, yana bin su?
A'a, ina suke? Kawo mini.
A kamar na ce ko kamar maganar ka tana nufin haka ne.
A'a, ba ta nufin haka nan, sai in kai zaka nufe ta a haka. Eh, in kai ka to
A ka'ida ta muƙabala da kuke da kai ba. Tunda ka san ni ban imani da littattafai na shi'anci ba.
Eh, to amma kaga ni ko kaga ina bautan Allah ne, kana ji na? Ina bautan Allah ne da littattafani na shi'anci. Kenan abin da ni ya shafe ni na yadda nake bauta ma Allah, nake kallon Ali, mu'amalan Ali da Abubakar ta yadda littattafan shi'a suka karantar ce, dan in ba haka ba da ni ma ɗaya nake da kai aqida.
Haka ne gaskiya.
Aha, kenan in zan faɗa maka abin da tun yanzu magana aƙida ta kake yi, to zan faɗa maka da inda ni dogara ni, ba wai dan kai ka yadda ba.
Ok, to mala ai in ka ɗauka haka ni yanzu ka gani a matsayin mai neman gaskiya nake in fahimce ta kuma.
Idan har da gaske, to yanzu mina na ni faɗi maka, kai ne kace kana so ka mini ilzami da Abubakar ko Imamu Ali alaihi salam yana bin su sallah da abin da ya kama da wannan, ko?
Eh, malam, kana ji ko? Ka ɗan yi haƙuri. Wato na saurari muƙabalolinka daban.
To dan saurara ni ka ji, dan saurara ka ji, dan saurara. Wannan littafi shi ake kira Tafsirul Qummi. Mawallafin wannan littafi shehi ne na Muhammad Sultanul Muhaddisin Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. A juz'in shi na 2, shafin takarda na 159. Ka gane ko? Akwai inda yake magana akan ƙadiyan Fadak.
Sai yake rubutawa kamar haka, yake cewa ƙauli ƙuli laha inna Allaha yahilu bainahum wa baina ma yuridun. Faɗa musu Allah zai shiga tsakanin abin da suke nuhi sadda aka so a kashe Imamu Ali a masallaci. Sai ya ce sun maƙama wata hayya a lissallati wa hadara masjida wa waqafa halfa Abi Bakar wa salla li nafsihi. Kaga Ali yakan je masallaci bayan Abubakar, amma bai bi ne sallah. Wannan shine abin da ke ga littafin da muke bauta Allah da shi.
Gaskiya ne.
To akasin haka in ya zo a Buhari da Muslim da wani, ni ko ina ruwana da shi, dan bana bauta Allah da shi.
Gaskiya ne.
Kenan kaga ni ina da hujja, saurara ka ji, ina da hujja in ce Imamu Ali bai bin Abubakar sallah a turasi ina dalili.
Eh, na yarda da haka ne, kuma kana da hujja sosai.
To ana jikan malam, wannan muhawaran tamu, saurara ka ji, dan saurara, a zan dan maido ka wani abu ne kaɗan. Muhawaran mu za ta yi reshe. Ka san asalin maganar mu shine ambaton munafukai da sunansu.
Eh, gaskiya ne, shi ne ni ma na fi so mu tsaya.
Domin yanzu abin da nake kalla, lokaci ya kai har mun ƙara minti 10, amma muhawaran ka ban da nuhin tsaida ta, ina son mu mutuka hanci. Shin menene shakuwanka? Kana ganin da muke ce wani munafuki ne, wani munafuki ne ba dalili, shine tunanin ka ko komi?
Yawwa, wato ni abin da nake magana akai shine kana da dalili a cikin littattafanka.
A'a, har naka ina dalili.
Yawwa, alhamdulillah. Abin da ta ce maka da kai haƙuri a rabin minti, akwai magana na son yi maka. Akwai muƙabalolin da kai da yawa. Misali, akwai wata muƙabala da kuka yi da kai da Malam Asadus Sunna. Kaga da ya maka inkari, da ka tashi bashi hujja, sai ka bashi hujja a cikin gidan shi littafan Bukhari da Muslim da ya imani da su.
Da gaske ne, da gaske ne.
Ka yi iyayen ka wurin ganin baka bashi hujja da littafin shi an ci ba, dan bai yi imani da shi ba.
Yanzu yanzu mina da kaka so.
Ba Abin da nake so shine wancan mutanen da aka yi magana a kansu, ko kuma a ce ga su su adadin kazan ɗin nan daga Abubakar, Umar da sauransu, shin akwai littafi da yake ni na yi imani da shi wanda ke ko da jirwaye ne ya yi bai kamar wanka a kansu, ko da hujja ce suka bani in je ni kuma in diba? Ni wannan shi ne abin da ke magana akai, malam.
Akwai littafai.
Abin da kake ta imani shi na aƙida, ka gani ba zan bata lokaci a wurin dibawa ba, saboda mai ban imani da Amma in ka gaya min a cikin tafiya ta, sai na gani haka ne.
Oh, gaskiya ne.
Tabbas, to kila wata kana ji ba, to kila in na fahimci hujjojin shi'ancin sun fi na sunna ƙarfi, sai in koma shi'ancin. Amma in ka ban hujja ne a yanzu daga littafin shi'anci, ina sunna. Haka ba zan yi da kai ba, malam.
Na gane abin da kake magana. Ni ko ai da ma da ni baka wancan dalili, ka saurara. Ka san me yasa ni buɗe maka wancan littafi ni karanta ma? Saboda kana magana ne da tau aƙida yanzu ni. Ka fahimce ni? Amma in kana so ka gane wannan magana, ka je a cikin Al-Muhalla na Ibn Hazmin. Yalla ka yadda da ahli sunna ne?
Duka faɗi littafan duka faɗi, malam, ina rubuta, sannan kuma in mun ƙara wannan, kaga ai zan iya ƙara sauraron magana.
To shikenan, ɗan jira ni kaɗan. Eh, ɗan jira ni kaɗan. Insha Allah, bari mu gani. Aha. Na'am. Malam Muhammadu.
Na'am.
Wannan littafi shine Al-Muhalla na Ibn Hazmin Az-Zahiri.
Na'am.
To, ka je shafi 265.
Na'am.
265. Okay. A wannan shafi na 265 akwai inda yake magana, yake cewa wa min ɗariƙi Muslimin sana Zuhair bin Harbin, sana Ahmadu al-Kufi, sana Walid bin Jumai'in, sana Abu Tufailin.
Ba mu da lokaci kamar yadda kai magana, amma tun da ka ba reference na san inda zan je in
To ka je ka kalli wanda gare ni a shine wanda ta haƙiƙi ɗin Ahmad Muhammad Shakir a mujalladi na 11, shafin takarda na 265. Daga nan ka fara karantawa, kaga inda aka fara tuhumar Abubakar da ya yi yunƙurin kashe manzan Allah a waccan aya da Allah ke cewa hammu bi malam yanalu.
So daga wannan littafin akwai wani ko kuma shi kaɗai ne?
A ina da littafai da yawa. Misali, inda zaka iya samun Makatibun Rasul, wannan littafi sunansa Makatibun Rasul, yake ce na Sheikh Aliyu Al-Ahmadi Al-Mayaniji. Kaji ba Al-Mayaniji. Littafi ne mujalladi 3, wanda littafin duka ya bazzala ƙoƙari ne ya tara duk wata risala, duk wata rubutu, wani ahadi da manzan Allah ya rubuta sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mai wannan littafi ya tara su. Ko da littafi ne da ya rubuta wa mutum ɗaya rak, ko gari ko al'umma, wannan littafi ya taro ta. Daga ƙoƙarin da ya yi, ya kuma bibi duk wata risala ko wani ahadin da an ka za'ama ya rubuta bai rubuta ba, shi ma ya kawo dalilai. A wannan littafi ya kawo sunayen Ashabul Aqba da duk saɓanin da ke da kwai na maluma akan adadin waɗannan mutane da sunayensu. Allah cikin malam.
Na'am, a shafi na nawa kace shi kuma wannan?
Shine littafin in ka lura na yanzu na gane na ɗan fara girma, idon sai a hankali, kana gani?
Na'am malam, eh, ka san da yake
To akwai rubutun da ya kamata in gani wanda ban samu na gan shi ba saboda takardar canwa ce, kuma lokacin rubutun da canwan alƙalami na yi shi. Kana fahimta na? Amma ɗan jira, ina iya sama maka wuri in Allah ya yarda, duk da dai lokaci yana tafiya. Wanda a wannan littafi yana daga cikin littafin da ya yi ɓarin kolin hujja. Kana fahimta na? Akan ambaton waɗannan munafukan da nuku-nukun da an ka yi, ban tsayu akan wani littafi ba gaskiyar lamari wanda ya feɗe biri hawo tsiya akan sunayen waɗannan munafukan da aka cewa Huzaifa masanin sirrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kana fahimta? To a wannan littafin ka koma shafin takarda na 598. Ina nufin Makatibun Rasul 598. Aha. To a wannan daga shafin takarda 598 a Makatibun Rasul, amma ina ga sai kai unhwani da sunan malamin ko na Shehu Aliyu Al-Ahmadi Almayaniji. Ga littafin da yake ya sha hannu garan, yana cikin daɗaɗɗun littafai da ne Safa da Marwa cikinsu, amma kaga inda ya fito da kyau. Wannan kofi wannan na uku ɗin ne ina ji, eh, na biyun ne. Ka gan shi?
To malam.
Aha.
Na'am, na fahimta.
To ka koma wannan littafi malam, saurara ni ka ji. Ko a PDF ne ka sabke shi. In ka sabke shi, koma shafin takarda 598. Nan za ka ga dalilai da hujjojin da ya zuba. Bayan wannan littafi, saurara ni ka ji, ka koma littafin da ake kira Zadul Ma'ad. Ya taɓa wannan matsalar. Abul Fida Almajir Ibn Taymiyya mai Albidaya wa Nihaya ya taɓa wannan matsala ɗin. Ka je ka yi bincike ka gani, ashe wa'annan sahabban da aka cewa
Ya yi magana.
A cikin abin inda nace Albidaya wa Nihaya, ai ɗayan littafin sa ne tarihi ko Tarihul Umam wal Muluk. Wannan littafin, Nura, Tarihul Umam wal Muluk, wannan littafin nashi, a cikin sa ka je a wajen Ashabul Aqba, ka fahimta? Ya kulla ma wurin, me yake da suna, ya kulla babi a wurin. Wannan nawa, me yake da suna, na Darul Fikir ne, na Darul Fikir ne. To a cikin shi ka je shafin takarda 615, ina zuwa, 600, aha, da 15. To za ka ji inda yake cewa mahawalatun ba'isatun minal munafiqina li fataki bi rasulillah, mahawala wadda ba ta yi nasara ba, wadda ta yanke ƙauna ta ƙoƙarin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali ban sani ba ko kana iya gani, ka gani?
Ba gaskiya ba ne. Ka san da yake na kara wayan a kunne da
Eh, to ka yi haƙuri, to ka koma duba, koma duba, duba Albidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafin takarda na 615. Kana ji na ba?
Na, ina jin ka.
To ka je a wannan wurin ka ga yadda aka dinga kwanance-kwanance na suwaye wa'annan munafukan, wa'anda Allah ke cewa wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu.
Insha Allah zan je.
Yawa, kar ka manta da Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim.
Ai wannan magana da muka yi da kai duka zan ƙara saurara.
To alhamdulillah, Malam Muhammadu, ina godiya, sai mun sake haɗewa da kai in kayi bincike.
Insha Allah, ina kuma ba masu saurari haƙuri, mun ga jawo an ci musu lokaci.
A'a, ai abinda muke nema kenan, ba muna hidima addini ba ne? Inda za ta kai mu sahe, me damuwar mu?
Gaskiya.
Kuma ina godiya da ya zan ka zo da tambaya da buɗaɗɗen zuciya, muka fahimci juna. Ka san wautar wasu, suna magana da kai suna kallon ka wani kafiri kafiri, sai suna faɗin abubuwan da suka kawo rigima. Kaga yanzu in ba da kai yi haka ba, ba a iya fahimtar juna ni da kai, sai ka hau ni in hira, sai komi ya lalace.
Ba za mu yi haka.
Ai ina yaba maka ne da yadda ka zo da usulubinka, ina yaba maka ne ai. Ka fahimce ni, malam? To mu haɗe da kai wani karo na gaba ko?
Na gode sosai, malam.
Ina godiya, malam.
To Allah ya kai mu.
To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. A yan uwa masu saurare, ina ba ku haƙuri, mun tafi mun yi ƙarin wajen minti 20 da wani abu saboda wannan kira na wannan bawan Allah. To da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman aiki da gaskiya komi ɗacinta. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ya zo da buɗaɗɗen zuciya, kuma ya nuna yana so ya samu dalilai ne a kai. Da gaske ne abubuwan da muke ko nike a duniya Hausa na kama sunayen Abubakar da Umar da Usman da sauransu, yana ganin cewa a ina annabi wannan. In ba ku manta ba, na ce wa malamin da sunansa na Muhammadu da sunan mahaifinsa da ake iya gane shi da inkiyarsa, a ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi musulmi ne? Ya yarda babu. Kenan wasu ayyuka ne da yake yi sun ka nuna shi musulmi ne. To haka wanda muka kira wane munafuki ne, ba wai lalle ne sai annabi ya kira shi da sunansa ya ce munafuki ba ne. A aikin da annabi rahama da sama ya gayyace mai wannan aiki munafuki ne, da shi ne muke yanke mai hukuncin munafuki ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. A dan uwanku a cikin addinin musulunci, a Isma'il Garba Alfarma, yake cewa sai kuma Allah ya sake haɗa ni da ku a wani zama daban ba wannan ba, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'a, babu wani kira da za mu sake karɓa daga yanzu nan, insha Allah. Magana ce ta in tattara komi da komi in tafiya na. Kuma me yake da suna, na lura da kwanuka sun fara tahiya. Da akwai abubuwan da ba su bani wahala, to amma a yanzu suna bani wahala. Bari in gwada muku wani abu na mamaki, jama'a. Wannan abin da kuke gani, kun gan shi?
Wallahi Alqur'ani ne complete. Kun gan shi bai wuce girman siga ba. To amma kasantuwan tun ina yaro yake hannuna, duk ƙanƙantar rubutun shi a da ina iya karanta shi, ina gani ras. Amma a yanzu mai ɗan girma girman ma to sai a hankali. Saboda haka muna bara addu'a Allah dan alfarman Fatima Zahra ya ƙara muna gani dan mu ci gaba da ciki ne mu Abubakar, mu dinga zakalo bala'i da musiba da suka zo mu umma islamiyya. Wannan Qur'ani ne complete jama'a, amma da ke tun ina yaro yake hannuna sosai. To amma har yanzu nan ina tare da Qur'anin, amma yanzu ban iya ganin komi a ciki, amma da ina gani. Yanzu kaga wannan littafin ya dan bani wahala wajen abin da nake nema a cikinsa. To ala ayi halin jama'a, na yadda kwanuka suna ɗan tahiya, Allah subhanahu wataala ya ba da jagora. Wata ran na tafi tare da wani malami tawa wajen tabaligi. Da muka shiga cikin studio sai ban tausai. Tausan da ya bani shine a cikin studio ni ina gani amma shi bai gani. Sai da ni samo hitila na haska mai dan ya iya ganin abin da zai karantawa. Ina mai ba'a, ina dariyarsa, ashe ni ma ina kan hanya. Allah mai iko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin. Sai Allah saki haɗiya da mu sai.